Jam'iyyar APC a jihar Kano ta yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano, maza da mata, da su tashi da azumi domin neman nasara a gaban kotun koli da aka shiga da za a zauna a gobe Alhamis domin fara sauraron shari'a kan zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, wato Abdullahi Abbas, shine ya yi wannan roƙo ga al'ummar jihar Kano da su tashi da wannan azumi a safiyar ranar Alhamis, wato 21 ga watan 12 na shekarar 2023. Ina wannan rana ne kotun za ta fara sauraron shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano a gabanta da aka shigar da ƙara, wanda kuma ita ce kotu mai yin hukunci na ƙarshe. Wanda wannan shari'ar ta biyo bayan hukuncin da kotun tribunal ta yi a jihar Kano da kuma hukuncin da kotun appeal ta yi a babban birnin tarayyar Abuja ranar 17 ga watan Nuwamban da ya gabata, wanda kotunan dukansu suka baiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a matsayin halastacce kuma zababben gwamnan jihar Kano.
Ni Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, a madadin jam'iyyar APC ta jihar Kano, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa nasarar da yake ba mu a kotuna duk guda biyu da aka yi. Haka kuma muna ƙara roƙon Allah ya ba mu nasara a wannan kotu wadda aka saka ran Alhamis za a zauna don a ji abin da masu ƙara za su faɗa. Don haka muke roƙon al'ummar jihar Kano, mazansu da matansu, ran Alhamis su tashi da azumi. Haka a karanta Kur'ani da istighfari da salatin Annabi don Allah ya ba mu nasara, ya tabbatar mana da nasarar da muke samu. Kuma mun gode wa al'umma saboda goyon baya da haɗin kai da suke ba mu. Allah ya ji mu alheri, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu. Mun gode.
Inda a hannu guda su ma jam'iyyar NNPP sun buƙaci da al'umma su tashi da azumi a safiyar ranar Alhamis, duka ɗaya domin samun nasara a gaban kotu da kowane ɓangare yake nema daga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Sunana Fahad Kabir Maitata. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.